Kaɗan daga cikin shirin na Labarina wanda zai zo muku a wannan rana. Inda muka ga a baya dai Mai Martaba ya buƙaci Abba ya saki matarsa, wato Sumayya. Kan yadda Mai Martaba ya ce shari'a ba za ta yiwu ba da mata Abba da kuma ƙanwar Abba, inda Abba ya kamata ya sauwaƙe wa matarsa. To a wannan satin mun ga inda Abba ya bijirewa maganar Mai Martaba, kan yadda Abba ya ce wa Mai Martaba ba zai iya sakin matarsa ba, sakamakon shi yana son matarsa. Sannan kuma ya ƙara cewa Mai Martaba shi fa zai iya goyon bayan Sumayya akan wannan, kuma yana ganin shi ne zai tsaya wa Sumayya, idan ba shi ba, ba wanda zai iya tsaya wa Sumayya. A lokacin da Abba ya kawo nan da magana shi, mun ga inda Fulani take cewa, "Abba, kai shiru, a gaban Mai Martaba kake fa. Abba, wai mene yake damunka?" Ana Abba ya mayar da Fulani cewa, "Ai ina tare da Sumayya duk rintsi duk wuya, kuma har sai na ga Sumayya ta shaƙi iskar 'yanci." Wannan kenan. Shi kuwa Baba Ɗan Audu, a lokacin da ya ji Martaba ya buƙaci Abba da ya saki matar shi, a nan Baba Ɗan Audu sai ya ɗora hannu a ka, inda Baba Ɗan Audu ke cewa, "La ilaha illallah, shi kenan ta faru ta ƙare, shi kenan abincinmu ya ƙare." A nan Baba Audu yake cewa. Sai kuma idan muka koma wajen mahaifiyar Sumayya, a lokacin da mahaifiyar Sumayya ta ji wannan zance, lokacin da take kwance a asibiti, mijinta wato Baba Rabe ya so ya ɓoye mata wannan magana, amma inda mahaifiyar Sumayya ke cewa, "To ai wannan ba abin tashin hankali ba ne, ni wannan ma abin farin ciki ne a gare ni. Abin da na fi so kenan in ji Abba ya saki matar nan. Ni kullum 'yata a cikin masifa take, don Allah Abba ka sauwaƙe wa matata," in ji mahaifiyar Sumayya kenan. To ku dai mai saurare, sai ku ƙara gyara zama don jin abin da muke ɗauke da shi a yau wannan rana. Idan wannan da farkon shigowar ku, muna roƙon ku da ku danna subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Don hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo wasu cikakkunnin muhimman rahotannin. Idan kuna bin mu a shirye-shiryenmu wanda muke a gaba da kuma na baya, muna kawo cikakkunnin rahotannin abin da yake faruwa a cikin shirin na Labarina. Bayan haka kuma, za ku iya bayyana mana menene ra'ayinku game da wannan umarni da Mai Martaba ya ba wa Abba? Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku kan yadda za mu ji. Menene fatanku ga auren Sumayya? Sai ku bayyana mana kuna so Abba ya saki Sumayya ko kuma ba kwa so Abba ya saki Sumayya. Idan muka ga kun bayyana mana ra'ayoyinku, mu ma za mu ji daɗi domin yadda za mu kawo muku shirye-shiryenmu wanda za mu yi nan gaba. Mun gode ƙwarai da gaske.